Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba bani ganewa.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Har yanzu muna ci gaba da karanta muku labari mai suna Ba Riba. Gidan Alhaji Bashar 11, Mahnur shiru ta yi tare da lamshin idanunta cikin rashin abin yi. Ganin bisa tsautsayi ta danna kira kuma ba dama ta katse don ta riga da ta tafi. Assalamu alaikum. Ta ɗago kanta da ta ɗan dukar jin sautin muryar Habib yana rangaɗa sallama. Mahanur, Habib ya sake magana ta hanyar kiran sunanta cikin taushin murya. Ƙoƙari ta yi tare da saita kanta, ta ɗan sauke ajiyar zuciya tana mai amsawa da faɗin, "Na'am, ya kake? Dama kawai kira na yi mu gaisa." Ta tsinci kanta da faɗa tana ɗan limshe idanunta. "Kin kyauta, da alama kin yi kewata ko?" Ya faɗa a cikin zuciyarsa sannan ya ƙara da faɗin, "Kamar yadda ni ma a koda yaushe nake cikin kewarki." Ya ƙare wannan zancen a zuciyarsa yana ɗan jingina bayansa akan kujerar motar. Yana hanyarsa ne ta komawa gida daga kamfani kiran da ya shigo masa. Tabbas ya yi mamaki, sai dai a wani ɓangaren kuma ya ji daɗi domin daurewa kawai yake yi a 'yan kwanakin nan ya rasa me ke damunsa game da Mahnur. Wasu lokuta ji yake kamar ya zauce idan bai ji muryarta ba, sai dai ya kasa kiranta duk da yana da lambarta, saboda a ganinsa ko da ya kira ta to me zai ce mata? Allah ya sani, saboda ya yi nesa da abin da zuciyarsa ke ƙoƙarin haddasa masa game da ita, ya sa shi ƙirƙirar wannan tafiyar ya bar ƙasar Najeriya. Ga sha'anin ɗin ma ba wani tsira ya yi ba, don ko a can gwara ma Najeriya yakan ganta idan ya so, amma a nan ɗin fa. Ya aikin yake tafiya? Dama ina so na tambaye ka ne, har yanzu ban ga an kawo Siyan ba. Aiki kam gashi nan ana ta fama babu hutu. Kina buƙatar ganin ta ne? Ya yi gaggawar katse ta. Eh, ta faɗa kawai. Ba wai don ta matsu ta ganta ba, kawai dai ta rasa abin faɗa ne. To shikenan, za a kawo miki ita. Dama tana wurin Anti Sa'adatu ne, amma kar ki damu. Zan yi mata magana sai a kawo miki ita. To shikenan, nagode. Suka ɗan yi shiru na wani ɗan lokaci kafin ta ce, "Zan katse kiran, yaushe za ka dawo? Kin ƙosa na dawo ne?" Tambayar tasa a bazata ta zo mata, saboda haka sai ta ɗan yi shiru cikin neman abin faɗa, can kuma ta ce, "Dama so nake na ji labarin mahaifiyar Siyam da yadda aka yi ta rasu." Ta faɗa don kuwa tana da buƙatar hakan, ba don komai ba, sai don yana daga cikin tsarinta. Duk da ya ɗan yi mamakin jin abin da ta faɗa, amma bai nuna mata ba, ya ce, "In dai wannan ne ba ki da matsala, duk ranar da na dawo zan sanar da ke dukkan abin da kike buƙata. Shikenan, ko da wani abu?" "A'a, babu komai, sai an jima." Ajiye wayar ta yi tana ɗan shafa goshinta. Idanunta a limshe tana neman saita bugun zuciyarta. Mahanur, me ke faruwa ne? Me kika aikata haka wai? Tana ta jero wa kanta tambayar a fili tana mai buɗe idanuwanta. Allah ya sani ba don zama ta so wannan ahali ba, sai don ɗaukar fansa, saboda haka gwara ma ta nutsu ta saita kanta ta kuma san abin yi tun kafin lokaci ya ƙure mata. Wuraren ƙarfe 4:30 na yammaci Mahanur ce ke sakowa daga matattakalar bene, sanye take cikin wata baƙar doguwar riga ta material, an yi mata ɗinkin fitted. Ya zauna a ɗan madaidaicin jikinta, ta cokare ɗaurinta mai kyau, sannan ta saka mayafi mai kyau ruwan baƙi da gold. Ta lulluɓe jikinta sakamakon wurin Hajiya Mamma da ta nufa. Hannunta wayar ta ce, suna ɗan taɓa chatting da Mahabub, yaron wurin Her Excellency da mijinta. Ɗa ɗaya tilo da suke da shi kuma bai wuce sa'an Mahanur ɗin ba. Akwai shaƙuwa sosai tsakaninsa da ita. Yanzu haka ma baya ƙasar, yana can waje yana karatu. Ƙorafi yake yi mata akan yadda ta yarda aka yi mata aure bayan bata ma san mijin ba. Yayin da ita kuma sai sakin murmushi take yi ganin ya dage akan shi dai ba zai yarda ba sai ya bi mata haƙƙinta yana dawowa Najeriya. Ita kuma ganin yadda yake zaƙalƙalewa ma abin nasa ba ƙaramin nishaɗi yake saka ta ba. Shi yasa har bata san ta zo tsakiyar falon ba. Duk da girma na gaske da falon yake da shi, sai ji ta yi ta buga karo da mutum. Hakan ne ya sanadiyar wayar hannunta ta subuce ta faɗi a ƙasa. A tare suka ɗago ita da Bushra, kowacce tana ɗan ja da baya. Bushra na dafe goshi. "Sorry, ban lura da ke ba." Bushra ta faɗa a hanzarce tana dukawa ta ɗauki wayar tare da miƙa mata. Karɓa Mahanur ta yi, sai dai ko kafin ta samu zarafin magana da sauri-sauri Bushra ta ƙara gaba tare da nufar matattakalar benen da zai sada ta da ɓangaren mahaifiyarta. Mahanur ta ɗan yi jim tana bin yarinyar da kallo, za ta iya cewa tsawon kwanakinta a gidan yau ne wata magana ta haɗa su da wannan yarinyar. Ganin yunifom ne a jikin Bushra ya sa ta fahimci daga makaranta take. Ta ɗan sauke numfashi tare da ci gaba da tafiyar ta ta nufi hanyar da zai sada ta da ɓangaren Hajiya Mamma. Ko da ta ƙarasa da sallama ɗauke a bakinta, Hajiya Mamma ta hango zaune a falo, ga kuma wata kyakkyawar yarinya ƙarama da Mahanur ba ta cire ɗayan biyu akan ita ce Siyam, tana zaune akan cinyar Hajiya Mamma. Yayin da Naufal shi ma cikin yunifom ɗin yake, Yana zaune a kan two-seater yana fuskantar Hajiya Mamma, da alama magana take yi masa. Kafin kuma sallamar Mahanur ɗin ta sa Hajiya Mamma ɗagowa tana kallonta, yayin da shi kuma Naufal ya tashi tsaye ya nufi hanyar ɗakinsa. Maraba lale, ai dama yanzu nake faɗa wa Naufal ya shirya, idan ya canza kaya ya kira ki, ki zo ki ɗauki wannan fitinanniyar. Gaba ɗaya ta hana ni sukuni, wai ita wurin new mommy ɗinta ta zo ba wurina ba. Saboda haka a kai ta wurin new mommy ɗinta. Hajiya Mamma ta ƙare maganar tana ɗan dariya tare da zungurin goshin yarinya. Ita kam ko a jikinta ta ƙwace daga riƙon da Mamman ta yi mata tare da sauka daga cinyarta. Da gudu ta ƙarasa wurin Mahnur da ta zauna a saman kafet tana ɗan murmushi. Allah sarki, ashe har ta ƙaraso, ai ban ji alama ba. Dama ɗazu muka yi waya da dadinta ya ce za a kawo ta. Sai dai har ga Allah ban yi tunanin yau ba ne, ai na yi shirin tarbar baby girl ɗina. Mahanur ta faɗa cikin murmushi tana ɗaura yarinyar akan cinyarta. Murmushi ita ma Mamma take zubawa cike da jin daɗi. Na ganin da alama Mahanur za ta karɓi jikar tata da hannu bibbiyu. Dama fargabarta kenan yanda Mahanur ɗin za ta karɓi Siyam. Shi yasa tunda Habib ya kira ta ɗazu akan Sa'adatu ta sako 'yar ɗakinta da Siyam a jirgi za a kawo Mahanur, take ta tunani akan yadda za ta tarbi yarinyar. Sai dai daga jin kalaman Mahanur ɗin ta fahimci kamar ma ita ce ta buƙaci a kawo mata Siyam ɗin, kuma ta fahimci babu wata matsala tsakanin Mahanur da Habib duba da irin auren da suka yi ba na soyayya ba ne. Allah ya sani tana matuƙar ƙaunar Habib fiye da sauran yaranta, shi yasa nan take ta ji ita ma Mahanur ɗin ta shiga ranta, saboda ta kasance mata ga abin santa. Maganar da Siyam ke yi shine ya katse wa Mamma zancen zucin da take yi. "Ke ce ni mommy na, you are beautiful, give me a hug." Yarinyar ta faɗa tana rungumar Mahanur kamar ba ita ce take zaune a cinyarta ba. Abin ya bawa Mahanur dariya sosai. Ta ɗan lakuci hancin Siyam ɗin sannan ta ce, "You are more beautiful than me, my little angel." Ɗagowa yarinyar ta yi ta kafe Mahanur ɗin da ido, sai kuma cin ta ce, "Will you be my mom?" Mahanur ta lura da cewa alamu sun nuna yarinyar ta fi sabawa da Turanci. Sai dai ta ji cewa bai dace a bar ainihin yarenta Hausa saboda Turanci ba, ko da kuwa tana iya Turanci, bai kamata ya ɗauki matsayin yaren kaka da kakanni ba. "Tuntuni ai na zama mommy ɗinki, ko dai ban yi miki ba ne?" ta faɗa cikin harshen Hausa. Tana son ta fahimci ko yarinyar tana jin Hausa ko kuma sai dai Turancin kaɗai. Sai ga Siyam ta juyo tana duban Mamma, fuskar ta a kwaɓe kamar za ta yi kuka. "Granny, ni ban gane me take faɗa ba. Ki faɗa mata ta yi min magana da Turanci." Dariya ce ta ƙwace musu gaba ɗaya. Yarinyar ta yi magana ne kamar wacce take shirin fashewa da kuka. "Ni dai ba zan yi miki Turanci ba. Idan kina so mu zauna tare sai dai mu yi Hausa. Kina so ki koyi Hausa?" Mahanur ta tambaye ta cikin kulawa da Turanci. Yarinyar ta jinjina kai alamar e. Mahanur ta yi murmushi sannan cikin Turancin ta ƙara cewa, "Yauwa, good girl, zan koya miki Hausa. Mu kaɗai za mu dinga yi, kin ji ko?" Cike da farin ciki Siyam ta jinjina kai tana dariya. Mamma kuwa zuba musu idanu ta yi cike da burgewa. Ganin yadda lokaci ɗaya suka saba da juna, sai ka ɗauka ‘ya da uwa ne waɗanda ke da tsananin shaƙuwa. Wannan lamari ya sa zuciyar Mamma ta samu natsuwa sosai. Haka kwanaki suka ci gaba da wucewa, yanzu dai kullum Mahanur ba ta da wurin wuni sai ɓangaren surukarta Mamma. Wannan kuwa yana sawa Mamma ta ji daɗi sosai domin ba zama haka kawai take yi ba, idan ta same ta a kicin sai ta taya ta aiki. Mamma kuma ta fi son abincin da ta dafa da kanta fiye da na 'yan aiki. Wannan dalili ne yasa cikin 'yan kwanaki Mahanur ta fara ƙwarewa sosai a girkin gargajiya, duk da cewa ita ta fi gogewa a girke-girken zamani. Cikin hikima kuma Mamma tana ƙara sanar da ita abubuwan da mijinta Habib ke so da waɗanda baya so, har ma da irin abincin da ya fi burge shi. A gefe guda, tare Mahanur take kwana ta tashi da Siyam domin ba ƙaramin jin yarinyar take yi a cikin ranta ba, har mamaki abin yake bata. Har ma tuni aka yi transfer ɗin Siyama daga makarantar Lagos zuwa Abuja. Wasu lokutan maimakon direba ya ɗauko ta, Mahanur ce da kanta take tafiya ta ɗauko ta. Kuma ta dage akan cewa dole Siyam ta iya Hausa. Wannan kuma ya ƙara burge Mamma sosai. Yasa take jin daɗin Mahanur ɗin fiye da yadda ta zata. Tsawon zamanta kuwa a gidan nan babu wata magana da ya taɓa haɗa ta da Hajiya Harira, kishiyar Mamma. Ita kanta Hajiya Harira bata cika zama ba domin tana da babban muƙami a harkar siyasa. Sai dai kuma Mahanur na ƙara fahimtar yanayin gidan. Ta lura da wani irin yanayi tsakanin Bushra da Naufal, tamkar ba sa jituwa. Kuma wani lokacin sai su yi kamar suna wani shiri. Lamarin da ya sa Mahanur ke ƙara nazartar su tana ƙoƙarin gane inda al'amarin nasu ya dosa. Wata rana kuma ta ji labari daga makarantar su Bushra an ce wata ɗaliba Azima Tukur ta kashe kanta ta hanyar faɗowa daga bene saboda ƙuncin rayuwa. Amma bayan sati kaɗan wani sabon labari ya fito cewa wai ba ƙuncin rayuwa ne yasa ta kashe kanta ba.
Akwai wasu mugaye a makarantar da suke cin zalunta. Ana zargin hakan ne ya zama sanadin mutuwarta. Sai dai duk da haka ba a samu sahihiyar gaskiya ba, maganar dai ta ci gaba da yawo a ɓoye. Ko da jin wannan labarin da Mahanur ta yi, ta fahimci yarinyar da ake magana a kai 'yar ajin su Bushra ce. Sai wata rana ta samu Bushra tana zaune a garden, ta so bugar ruwan cikinta akan jin gaskiyar zance, sai dai yarinyar ta ki sanar da ita komai. Sannan a kama kamun da take yi, Mahanur ta fahimci akwai abin da take ɓoyewa, da alama ta san wani abu akan al'amarin. Kwanaki suka ci gaba da ja har satin bikin Afan ya iso. Shirin biki ya kama gadan-gadan. Mamma kuma ta ɗauki nauyin shiryawa. Ita ma Mahanur tana ba da gudunmawa da zuciya ɗaya, tana kuma taimakawa a duk inda ake buƙatar taimako. Habib ba da jimawa ba jirgin su yayi landing a babban filin jirgi da ke nan Abuja. Cikin nutsuwa da kamala ya bi ayarin fasinjoji masu fitowa daga cikin jirgin cike da walwala. Dogon matashi ɗan gayu son kowace mace. Kyakkyawa ne kuma fari duk da ba can ba. Yana da kalar launin ƙwayar ido mai ɗaukar hankali da sheƙi. Ga hancinsa da yi daidai da zagayayyar fuskarsa gwanin burgewa. Yana sanye ne cikin ƙananan kaya, tsintsiyar hannunsa maƙale da tsadaddan agogo, yayin da ƙafafunsa suke sanye da rufaffen takalmi. A hankali kuma cikin nutsuwa yake takawa yayin da yake jan suitcase ɗinsa. Kunnensa maƙale da tsadaddiyar wayarsa, yana waya da ɗan uwansa Affan. "Hello, na ce ba, please baka ji ba?" Ɗago limsatsin idanuwansa yayi a hankali ya sauke su akan matashin da ke gabansa. Fuskarsa ɗauke da murmushi, ya ɗaga masa gira alamar da shi yake kafin ya furta, "Uhum, ina sauraron ka." Murmushi saurayin yayi ya ce, "Please, idan babu damuwa zan iya samun lambar ka domin maganar tawa ba ta nan ba ce. Amma in short dai, tun a jirgi da na ganka a gaskiya ka yi matuƙar min kama da wani wanda na sani. Shi yasa har na gaza haƙura sai da na yi shishigin yi maka magana." Habib ya yi sak na wasu daƙiƙu yana kallon sa. Baka ce ga yanayin da yake ciki ba. Da yake wulaƙanci ba halinsa ba ne, shi yasa ya ɗan murmusa tare da ciro card ɗinsa mai ɗauke da lambarsa da dukkan wani bayani a kansa ya miƙa masa. "Ok, ga card ɗina, in ya so ka neme ni, na gode." Murmushi saurayin ya yi tare da saurin karɓar katin, ya bi bayan Habib da kallo. Fuskarsa ɗauke da murmushi. Domin bai taɓa zaton cikin sauƙi har card ɗin Habib ɗin zai iya samu ba. "Lallai dole na shiga jikinka sosai domin sanin ko kai wane ne. Domin kuwa kamannin da kake yi da abuna ya yi matuƙar yawa." Saurayin ya faɗa tare da sa kai shi ma ya ƙarasa wurin motarsa da driver ke jira. Aira. Haɗaɗɗen falo ne mai masifar girma da tsaruwa iya ganinka. Yana ɗauke ne da manya-manyan kujeru set biyu. Kana gani ka san ba ƙarya an narka dukiya a wurin. Aira ce ta shigo cikin falon babu ko sallama, tare da jifa da school bag ɗinta cikin tsananin fushi. Bata ko kula antinta ba da ke zaune a wurin, da ganinta a haka ya sa ta miƙe a hanzarce tana kiran sunanta da kuma tambayar abin da ya same ta. Ganin yadda fuskar ta koma duk ta kumbura, ga ma alamar mari nan. Sai dai Aira bata bi ta kanta ba. Ta ƙarasa gaban wani ƙaton frame da ke tsakiyar bangon falon, da ƙarfin gaske ta ɗauki flower vase da ke wurin ta shiga rotsawa hoton. Gani take kamar da dattijon da ke jikin hoton take, sai dai fuskarsa a rufe. Cikin wata kalar murya da kuka ya ci ƙarfinta ta soma faɗin, "I'm tired of pretending. Me yasa? Ka faɗa min, shin me yasa kake ɓoye kanka duk tsawon waɗannan shekarun? Bayan kuma kai ne asalin mallakin Mystic Valley High School, amma ka ɗaura sunan wani yayin da kai ka ɓoye kanka kamar wani matsoracin kare." Bata rufe baki ba, wani kyakkyawan marin da antinta Safiya ta ɗauke ta da shi ya ziyarci kumatunta tare da haddasa mata yin shiru na dole, yayin da wasu taurari suka haska a idanuwanta, gefen bakinta kuma ya tsage. "Aira," Safiya ta kira sunanta cikin tsananin huci ta siga da gargaɗi. "Yes, I'm Aira. Ya ga wannan ɓoyayyen mutumin da tsawon rayuwata ya kasance mai ɓoye kansa a gare ta, wanda a saboda dalilin hakan yau an ci mutunci na a gaban dubban ɗalibai a tsakiyar makarantar ta kasance mallakin ubanta ne. Sai dai na kasa yin komai, na zama abin tsokana da zinɗe ga sauran ɗalibai. Tabbas ba zan taɓa ƙyale Jamima MZ ba. Sai ta biya farashin dukan da ta yi min, alƙawari na ɗauka, sai na wulaƙanta rayuwarta. Muddin suna na Aira Roman Muhammad Vic." Ƙarashe maganar ta yi tana sauke jajayen idanuwanta akan antin nata cikin tsananin ɓacin rai. "Aira," antin nata ta sake kiran sunanta cikin taushin murya, sannan ta ci gaba da faɗin, "Wai menene haka? Kina hauka ne? Ko kin manta abin da ya faɗa miki ne? Ki sake haƙuri kin ji 'yar ƙanwata? Mahaifinmu ya kusa bayyana gaba ɗaya. Daga nan mu ma za mu zama ahali mai cike da farin ciki kamar sauran iyali."
Har yaushe kenan kike ganin zan ci gaba da jira? To a gaskiya na gaji, ba zan iya ba. Ko dai ya bayyana ko kuma na gudu na bar muku gidan da garin, tunda baya ƙaunata, ni ma haka bana son sa. Aira ta ƙarashe maganar a zafafe tare da sake ɗaukar wani vase ɗin za ta buga wani hoton da ke gefe. Daidai lokacin kuma da wata murya mai amo ta ratsa falon. "No need to wait anymore, my dear. Dada is here. Zo ki yi hugging ɗina, kin ji, my darling?" Ba Aira ba, hatta ita kanta Safiya sai da ta yi sak na wasu daƙiƙu da jin aman wannan murya wacce bata taɓa koda hasashen jin ta ba a daidai wannan lokacin. Sa Safiya ta faɗa cikin rawar murya tana mai zazzaro idanuwanta a kansa cikin tsantsar mamaki, yayin da Aira ta yi cak kamar mai nazari, sai kuma ta ɗanyi murmushin takaici. "You said no more waiting anymore ko? Kuma ka rufe fuskarka kamar ko da yaushe. Wannan ke nuna da kenan har yanzu baka shirya dawowa gare mu ba, domin dukiyarka ta fiye maka mu." "No my baby, ba haka bane. Tabbas wannan karan na dawo gare ku ne gaba ɗaya, ba zan sake tafiya na bar ku ba." Ya faɗa sai kuma ya ɗanyi shiru tare da ɗan karkata kansa ga saitin da guards ɗinsa suke tsaye. Ba tare da ya yi magana ba, da sauri suka risina tare da juyawa suka fice, yayin da ya dawo da dubansa gare su yana mai taka sawayensa domin ƙarasawa gare su. Yana kuma tafiyar ne tare da kai hannunsa ya shiga zare face mask ɗin da ke fuskarsa har zuwa lokacin da fuskarsa ta bayyana baki ɗaya. "Papi," Aira ta faɗa cikin farin ciki tana ƙarasawa da gudu ta rungume shi. Barde Family. Wannan wani shahararren suna ne da ya fice a bakunan mutane da yawa a sassan ƙasa sakamakon girma da ɗaukaka na wannan ahali, daɗin daɗawa tarin dukiya mai yawa da suke da shi. Sai kuma ya kasance ana yi ma wannan ahali take da Peace, Power and Respect Barde Family. Tarihin wannan ahali ba ɓoyayye ba ne a ƙasar da ma sassan duniya baki ɗaya, domin asalin inda familin suka samo wannan inkiya shine sun haɗa jini da sarauta a can zamanin kakanni can da jimawa, kuma familin yana daɗa bunƙasa, girma da arziki yana ƙaruwa. Wani tamfatsetsen gini ne mai yanayi da na sarauta. Haka aka zauna aka zuba ƙwararru suka tsara ginin haɗaɗɗen mansion ɗin na familin Barde. Ginin mai yanayi sak da na sarauta bai tsaya iya nan ba, domin yadda ma'aikata maza da mata suke shawagi a cikin gidan suna gudanar da ayyukansu cike da tsari. Tabbas wanda bai sani ba zai yi tunanin wata masarauta ce mai zaman kanta. Ba kamar dai sauran ahali ba, domin su wannan family ɗin sun haɗa kowa da kowa da kuma kowanne irin ƙarfin iko, domin tun daga sojoji, 'yan siyasa har ma da masu muƙamin sarauta akwai a wannan family ɗin. Ga kuma su da likitoci, injiniyoyi da sauransu. Shi ya sa ta ko'ina a ƙasar ake damawa da su. A idon al'umma wannan family sun kasance wasu ahali ne masu girma da daraja, musamman da suka kasance masu tausayin talakawa da kuma nuna adalci, babu mugunta ga ma'aikatan da ke ƙarƙashinsu. Shi ya sa suka samu wannan girma har ake kiransu da Co Peace Power and Respectively Family. Sai dai fa a ta wani fannin kamar sauran, shi ma wannan ahali yana da wasu sirrika nasa, wani ɓoyayyen sirri ne mai girma da tona shi zai iya kasancewa wani abu mai firgita zuciya. Sai dai kamar yadda yake ne tun farkon duniya, ƙarya ba ta taɓa dawwama. Kamar haka ne kuma gaskiya ba ta da wani suna da ya wuce kalmar nan ta gaskiya, sannan kuma ƙarya da gaskiya ba sa taɓa kasancewa a inuwa ɗaya har gaban abada. Kakansu na wurin biyar da ya kasance shine mai sarautar da ya samar wa wannan ahali suna, ya kasance ɗan asalin ƙasar Najeriya ne, yankin masarautar Zazzau, yayin da matansa suka kasance biyu. Ta farkon ta kasance Balarabiyar ƙasar Yemen, kuma kasancewarsa mai tarin dukiya ya saka aurenta bai yi masa wahala ba, yayin da ta biyun ta kasance 'yar ƙabilar Kanuri ce a can Maiduguri. Shi ya sa ahalinsa suke gauraye da wani irin zallar madarar kyawu, baƙaƙe da fararensu. Alhaji Rayyan Muhammad Barde ya kasance ɗaya daga cikin jikokin Barde, yayin da yake aure da matansa guda biyu wanda dukkaninsu suka kasance jikoki ne ga asalin Barde. Ya kafa familinsa ne da suke amsa sunan RM Barde a nan garin Abuja da yake da zama, kasancewarsa shahararren mutum da ya taka rawar gani a siyasar ƙasar tun daga matakin kansila har ya zo ya deputy governor kafin ya zama gwamna a Kaduna. Daga nan kuma kai tsaye ya samu muƙamin sanata. Sannan bayan wasu shekaru ya mulki ƙasar Najeriya a matsayin shugaban ƙasa, kuma har kawo wannan lokaci al'ummar ƙasar ba su manta da mulkin adalcin da ya kafa ba. Haka zalika ahalinsa ba su manta da cewa ta silar wannan mulkin ne ya samu ciwon zuciya wanda ya ta fama har aka kusan rasa shi. Sai dai kasancewar zamani ya sauya da tsare-tsare da dama ya saka aka fitar da shi waje aka yi masa aikin zuciya artificially. Kamar yadda matansa suke biyu, haka nan kowace ta haifa masa 'ya'ya, yayin da uwar gidan ta kasance yaranta uku jal, ita kuma amaryar take da yara guda huɗu, maza biyu mata biyu, yayin da na uwar gidan kuma suka kasance mata biyu sai namiji guda ɗaya. A yaran uwar gidan akwai Rayyan Muhammad, wanda ya kasance shine babba, kuma mahaifin nasu sai ya yi ma kansa takwara. Sai kuma 'yar uwarsa mai bi masa Layan, kuma ita ce mahaifiya ga jarumin Murain, wato Iron Nikolai Denzel. Uwar gidan Alhaji Rayyan Muhammad ana kiranta da Hajiya Babba, sai kuma amaryar, 'ya'ya da jikoki da suke kiranta da Mammu. Yaron Alhaji Rain Muhammad Barde na uku kuma shine babban ɗan amaryarsa, wato Nuruddin Rayyan Muhammad, sai kuma ƙanwarsa Salaha da kuma Ahmad Rayyan Muhammad, sai kuma autar ɗakin su Zuwaira. Sannan sai autar gidan gaba ɗaya kuma 'yar gaban goshin Barde family ita ce Rimas. Dukkanin ahalin sun haɗe kansu wuri ɗaya cikin wannan haɗaɗɗen ginin mansion ɗin wanda yake jin sa kamar masarauta guda tare da iyalansu. Kuma kamar yadda na faɗa ne, akwai sirrika da yawa da baibaye da wannan ahali. Kuma ta cikin wannan ahalin ne komai ya fara, duk wata ƙulla-ƙulla daga nan ta faro asali. Mai sauraro, a nan za mu dakata, sai ka biyo mu a shiri na gaba.